Alaramma, sanarwa gare mu yau.
To.
Ni Haya Masussuka, daga yau ina ba da sanarwa mun sauke shugaban masu ƙaryar sunna na ƙasa ɗin nan. Sakamakon mun kama shi da laifi na rashin basira. Shugaban masu ƙaryar sunna na ƙasa ɓangaren 'yan tawaye, na sauke shi daga wannan mukamin nashi. Ka san dalili?
Eh.
Shi tsabar rashin basira da muka kama shi da shi shine bayan maji daɗin shi ya yi tambayoyi guda 100, shine yanzu shi kuma sai ya ce yana da tambaya guda ɗaya. Shine ya yi tambaye. Kuma nan gaba za mu sanar da wanda za mu maye gurbin shi da shi tunda mun sauke shi. Yanzu hamɓararren shugaba ne. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ka san rashin basirai? Bari ka ji tambayar da ya yi Allah. Tambaya ce ya yi bayan an yi tambaya 100, bari ka ji shi kuma tambayar da ya yi. Kowa ya shirya ko? Bismillah.
To, ga wani tambaya guda ɗaya. Wayannan watannin guda huɗu da Allah ya ce masu alfarma ne, kada a yi yaƙi a cikinsu, Ƙur'ani bai ambace su ba, amma Allah ya ce suna cikin littafin Allah. Fi kitabillahi ko? Allah ya
منها أربعة حرم.
A cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma, wayanne ne? Dan ƙara kato da kai nake. Ya ƙirga su. Babu. Amma ina za ka zo ka samu? Saboda dama hadisi ai shi ma wahayi ne.
Wato hadisi wahayi ne ko? To masu tace shi wanda aka zo ana cewa ga masu gyara hadisi, wahayin Allah ne suke gyarawa?
Haka yake.
Saboda haka kenan yanzu yan Kala Kato ka tambaya, amma tunda kace dai masu aiki da Qur'ani, to ba mu iya hidda kanmu, amma mu ba yan Kala Kato ba ne, ba kuma yan tatsi ne ba, amma tunda kace masu aiki da Qur'ani muna ciki. To alaramma, shi yanzu don Allah wanda ya zo aka yi tambaya guda 100, shi kuma sannan yanzu a matsayin shi na oga kwata-kwata sai ya ce yana da tambaya ɗaya.
To.
Ai komin lalacewa ya kamata tunda maji daɗin ka yi tambaya 100, ai kai ya kamata ka yi 1000.
Gaskiya ne.
Ko?
Ƙwarai ko.
In dai ba tsabar lalacewa, kaga shi tsabar rashin basira, bai da basira yin tambaya ma kawai.
Babu, babu. Bai da ita.
Basira ta yi tambaya. To ita basirar tambaya ba bai da ita.
Bai da ita. Bai da ita.
Ka san shi hoda ma ba wai karatu yake yi ba. Duk inda aka yi wani taro ne aka ce za a zo, shine zai zo wurin kawai ya ta saba riga a ce ai an zo hada shugaba. Iya abin da yake kenan. A ce ai hada shugaban ma yana nan ya zo. Amma tun da yake duniya bai taɓa yin wata magana ta basira wadda jama'a suka girgiza kai aka ce kai gaskiyar magana na yayi bayani. Ba a taɓa haka ba.
Bai taɓa yi ba.
Ko a Facebook ka gana posta wani bayani da yayi na ilimi.
Ƙwarai ko.
Ka ji yayi wani bayani, ko ma wani bayani ne dai wanda ya ɗauki hankalin jama'a na basira a duka ce kai tsakani da Allah shugaba wurin nan yayi bayani. Ba a taɓa yi ba.
Sai dai taɓargaza.
Sai dai ta gaza ko ba rusa.
Ƙwarai ko.
Ko kuma ya kulla wani mugun shari'a ta mamaki.
Ƙwarai ko.
Ko ya ciwo wasu miyagun kuɗi a ga akawun tuli.
Ƙwarai ko.
Amma dai yayi wata magana ta basira ce kai gaskiya tsakanin Allah shugaba wurin nan yayi bayani, jama'a sun fahimta, ba a taɓa yi ba.
Bai taɓa yi ba.
Shi sai dai in an yi taro sai ya zo wurin buguzum da riga ya riƙa sabawa ana cewa to ai gaba ɗaya jama'a ma sun zo hada shugaba. Iyaka abun kenan. To kaga ta ƙara hitowa basira daidai da ta tambaya bai da ita.
Ƙwarai ko.
Shi yasa muka sauke shi daga wannan mukamin nashi na shugaban masu gare suna, yanzu ya zama hamɓararren shugaba. Nan gaba za mu sanar da wanda za mu mai gurbin shi da shi. Bari a baka amsa wannan tambaye. Ya ce waɗannan watannin da aka yi magana an ce min ha arba'atun hurum, daga cikin watannin nan guda 12 ya ce akwai guda huɗu masu alfarma, ya ce waɗanne ne?
Gaskiya ne.
Gaya masa alaramma. Suratul Dukhani, tashi ka ce hemim wal kitabi.
حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Kaji Allah ce inna anzalnahu, mu muka saukar da shi alqur'ani, fi lailatin mubarakatin, a cikin dare mai albarka. Allah ce inna kunna munzirina, lalle mun kasance mu munzirina, mu ne waɗanda muke aika masu gargaɗi su yi gargaɗi. Tambayar da za a yi alaramma.
Na'am.
Shin wannan da Allah ya kasance ya ce muna daga cikin masu gargaɗi, muke tura ma'aika mu ce wane ya je ya ce kaza halak kaza haramun. To wannan dare mai albarka da aka aiko Qur'ani, ina so in tambaye ka a cikin wane wata wannan dare yake? Ko ka ki ba da amsa, Qur'ani ya ba da amsa, ya ce shaharu Ramadan allazi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine muka saukar da alqur'ani a cikin shi. To ka san abin da su malaman suka yi? Su fa daga cikin watanni masu alfarma guda hudun nan ma, su fa sun cire Ramadana kwata kwata, ba Ramadan ciki.
To.
Ba Ramadana. Shi kuma Allah ya sa shi, Annabi Muhammad ya bamu bayanin cewa akwai shi, don ya ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. Shi Qur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad ya zo ya buwayi duniya, littafi mai albarka, Allah ya ce a cikin watan Ramadan muka saukar da shi.
Ƙwarai ko.
To amma shi mai Bukhari sai ya cire shi, ya ƙirga watannin shi guda huɗu.
To.
Bari ka ji a hadisin da ya kawo su daga cikin watannin da ya kawo, alramma. Farko ya ƙirga na ɗayansu, sai ya ce akwai guda huɗu waɗanda su jere suke, min ha arba'atun hurum. Sai ya ce salasatun mutawaliyatun, wato akwai uku na jere, shine Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram. Kaji guda Uku.
uku.
To sai wa Rajab Mudar, sai Rajab na kabilan Mudar, saboda kowaɗanne kabilu suna da kalar sunansu. Allazi baina Jumada wa Sha'ban, shine da ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Saurara ka ji. To ai kaga yanzu sun ƙirga kwara huɗu nan, suka ce su ne watanni masu alfarma. To ya kamata mu yi maka wata tambaya cewa wannan watanni da Allah ya ce masu alfarma ne guda huɗu, shi yanzu watan Ramadan ka yadda wata ne mai alfarma? Don gashi Allah ya ce cikin shi aka saukar da Alkur'ani, kuma Allah ya ce cikin shi ne fi lailatin mubarakatin.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu fa fi lailatin mubarakatin. Yanzu akwai wanda ya sai ya cire wannan watan bayan ga annabi ya zo ya sa mana shi?
Ƙwarai ko. Albarka.
Eh? Mai albarka. Zaka cire wannan watan na Ramadan? To ina so ka je ka ƙirga daga watan Ramadan har zuwa watan da ake aikin hajji. In ka ƙirga guda huɗu zai baka ci ba hai ba ƙari.
Gaskiya ne.
Ka je ka ƙirga daga watan Ramadan zuwa watan da ake aikin hajji, to daga nan zaka tadda babu wani wata a tsakani, zaka samu watanni ne guda huɗu, kamar yadda aka ce min ha arba'atun hurum.
arba'atun
To akwai wani abu da zaka tambaya, kana iya cewa to yaya aka yi aka gano cewa shi wancan watan da ake aikin hajji shine na ƙarshen shekara, wanda daga shi shekara ta ƙare? Ya kamata kai wannan tambaye. Sai Allah ya gaya maka a cikin tarihin da aka yi na Annabi Musa, ya ce inni uridu anunki haka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To saurara ka ji, shin daga wannan wata da aka ce na Ramadan, idan ka tafi wani wata ne na ƙarshe wanda daga shi ne wannan watanni an hita daga cikin masu alfarma? Gaya mana alramma, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana bara'atun min Allah wa rasulihi.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Lissafa watannin huɗu.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Ba da sanarwa daga yau watannin sun ƙare.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Ya isa. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce daga yau wa azanin min Allah wa rasulihi, shela ce daga Allah da manzonsa, anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Allah ya zare hannu tsakanin shi da mushrikai, haka manzon Allah shi ma ya zare hannu. Daga wannan wata na Ramadan mai alfarma da ka je watan aikin hajji, a shine Allah ya ce to daga nan magana ta riga ta ƙare, Allah ya zare hannu, watanni masu alfarma an fita daga cikinsu.
Gaskiya ne.
Dan ci akai fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghairu mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin.
arba'ata Ƙwarai.
Sai aka ce wa azanun min Allah, ga sanarwa daga Allah da manzo, anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Kenan wannan watan na aikin hajji a shine ake fita daga wannan jerin na watanni masu alfarma.
Ƙwarai ko. Ila nasi yawmal hajji.
Wa azanun min Allah wa rasulihi ila nasi, sanarwa ce daga Allah da manzo, ila nasi, zuwa ga mutane, an ce a gaya wa mutane Yawmal hajji akbar, ranar aikin hajji, babban ranai.
Yawmal hajji.
Kaga daga nan yace anna Allah bari'un minal mushrikin, Allah ya zare hannun shi daga mushrikai, wa rasuluhu, haka manzo Allah ma ya zare hannun shi. Kenan a ran nan ne shikenan an fita daga wannan wata mai alfarma.
Ƙwarai ko.
To Allah ya baka lissahi simple saboda an san kai mai hankali ne, amma ka aje hankalinka ka ɗauko na Bukhari.
Gaskiya ne.
Tunda da ka ɗauki watan Ramadan, Allah ya ce ma dare ne mai albarka, wata ne mai albarka.
Ƙwarai.
To da ka wuce wannan watan, kawai kana zuwa wancan da Allah ya ce daga nan ya zare hannun shi daga mushrikai, watanni masu alfarma sun fita, kana kilgawa sai ka tada watanni ne guda huɗu.
Haka yake.
To ya aka yi aka gane cewa Wannan wata shine na ƙarshe, shi ake aikin hajji da shi. Shine Allah ya ce inni uridu an unki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Tarihin Annabi Musa aka ce zai yi wato kiyo na shekara 8. To menene shekara? Sai aka ce Samaniya hijaj, shekaru 8.
Samaniya hijaj.
Hijaj ɗin nan daga nan aka samu hajji fa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda watan da ake aikin hajji, to daga shine shekara ta ƙare. Ana gama aikin hajji, wannan watan in ya ƙare, to wata na cikon 12 ya ƙare, dan shine na hajji din.
Ƙwarai kuwa.
Daga nan ne ake ƙirga shekara ɗaya. Da an ƙara gama aikin hajji a ce shekara 2, duk watan da ya kama na gaba ce mai na ɗaya, domin wannan daga shi shekara ta ƙare.
Ƙwarai kuwa. Haka yake. Da 12.
Da shi ne aka yi ƙirga kiyon da Annabi Musa ya yi.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Sauran wata tambaya na san da zaka iya yi, kana iya ka yi tambaya ka ce to lissahin sunan na fa, a ce Ramadan, tun daga nan sai a ce Shawwal, sai a ce Zulqa'ada, sai a ce Zulhijja.
Guda huɗu.
Guda huɗu. Ka ce to waɗannan sunan na fa, ai shine abin da muka gaya muku. Wannan sunan nakin a kilgo wata Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, a ƙirga su guda 12 nan. Sai kuka ce wai Annabi shine ya zo ya raɗa masu suna kenan, da ba su suna, wai a hadisi ne aka sa sunan. Shine ai kuka samu matsala. Muka ce to gaya a hadisin babu wani wuri inda aka samu a hadisin ma aka ce ga Annabi ya furta sunan nakin wasu guda huɗu, ga su.
Ƙwarai kuwa.
Su ne muka ce Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani. Muka ce a ji wata rana Annabi ya furta wannan a hadisin ma ya ambaci sunan, balle a ce shi ya koyar da sunan. Dama sunan naki da ba ni Sahihul Bukhari da Allah ya buga misali a ranar kowa ya gane. Saboda haka je kaga yanzu ai gashi a cikin Sahihul Bukhari da aka zo hadisi gashi na farko a wannan hadisin na zancen Rabi'ul Awwal da aka kawo tarihin manzon Allah sai da ya tashi daga Makka ya koma Madina, sai aka ce a hadisi na 3906 da Ibn Shihab ya kawo kissa na yadda labarin tashin yake, sai ya ce wa zalika yawmal isnaini min sahari Rabi'ul Awwal. Abun ya faru ne a ranar Rabi'ul Awwal, wato ranar Litinin ta watan Rabi'ul Awwal. Kaga Ibn Shihab yake bada wannan labarin. To tambayar farko shine, yau inda a ce babu sunan kwata-kwata, to shi Ibn Shihab ina ya samu wannan sunan? Babu kuma wani hadisi wanda ya taba gaya mashi cewa ga manzon Allah ya faɗi sunan.
Gaskiya ne.
Yau da a wurin manzon Allah ya ce hajartu yawmal isnaini min shahr Rabi'ul Awwal, sai a ce yau wato ga manzon Allah shi ya ambata sunan, sai Ibn Shihab ya ji sai ya riƙe.
Ƙwarai kuwa.
Amma wani wuri tashin zance ma ya sa a faɗi wannan sunan. Sannan gashi ai a cikin hadisi na 4406 nan kuma da aka ce manzo Allah ya kawo lissafin na watanni, sai ya ce akwai wato Rajab da kuma wa Rajab Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban. Inda a ce ya taba ambaton Jumadal Ula, ga wurin da zai ambace shi nan, tunda an ce baina allazi baina Jumada wa Sha'ban.
Gaskiya ne.
Na farko abin da zaka lura shine wata, ko waɗanne ƙabila suna da sunan nakin da suke yi mashi. Yanzu zaka ce watan sallah, watan bawan sallah, watan cika ciki, watan shara.
Ƙwarai kuwa. Haka.
To su ma Larabawa duk kalmar nan da kaji tana da ma'ana. Jumada da suke cewa Jumadal Ula, daga lokacin tsananin sanyi ne, saboda in mutum ya taɓa ruwa jikin shi na sandarewa. Kaji ana cewa wato tahsibuha jamidatan, wataral jibala tahsibuha jamidatan.
Jamidatan, ƙwarai
Daga jamidatan ne aka samu kalmar Jumada. To sai a ce Jumadal Ula, Jumadal Saniya, wato sandarewa ta ɗaya da sandarewa ta biyu, wato tsananin sanyi na ɗaya da tsananin sanyi na biyu. Shi kuma kalmar Rabi'u ana maganar kakar bazara ne, irin lokacin da itace suke yin ganye ɗin nan suna yin hure, shine Rabi'.
Oh.
Irin kakar bazara wadda daidai lokacin ƙasa za ta yi kore, kaga itatuwa sun yi ganye, shine Rabi. To sai a ce Rabi'ul Awwal, wato kakan farko, Rabi'ul Sani, kaka ta biyu. Kamar ranaku ne. Yawmul Ahad da ake cewa Lahadi, wahid ce fa, ɗaya ne, ahadun.
Haka ne.
Yawmul Isnaini da ake cewa Litinin, isnaini ne guda biyu.
Ƙwarai kuwa.
Yawmul Sulasa, Talata, kalmar uku ce. Yawmul Arba'a, wato Laraba, ana nufin arba'a ne fa.
Ƙwarai kuwa.
Yawmul Khamis ana nufin hamsa. To su ma Hausawa suna da nasu, su ce yau, gobe, jibi, gata.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ba wai ba a san ranar ku ba, ba a san watanni ba, sai ranar da aka aiko manzo Allah sai ce ku zo in sanya ma wata suna. To ai Allah ya ce an yi wata yawma khalaqa samawati wal arda.
Ƙwarai kuwa.
Tun da aka yi sammai da ƙasa sun girbi Annabi Adam.
Haka yake.
Saboda haka hamɓararren shugaba, ga amsar ka. Kai ayi tambaya 100 a bada amsa, wasu kai ka zo ka ce za ka yi tambaya guda ɗaya. To yanzu sauran taku amsa kuma muke jira.
Ƙwarai kuwa.
Eh, sauran tasu ita ake jira.
Guda ɗaya talin tal.
Eh, ɗaya talin tal. Allah rama, bari mu gangara wurin masu tambaya.
To.